Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyon yau, abin da za mu kalla a cikin shi shine, kamar yadda na yi bayani daga baya, shine za mu yi bayani a yadda za mu fahimci ya za mu fuskanci wato daily range, external and internal range liquidity, da kuma yadda za mu fahimci market structure shift da yadda lokuta suke da za su iya ba mu opportunity da yawa a cikin New York. Za mu cire kowane lokaci tun daga Asian session zuwa New York PM session closing day, amma za mu ga opportunity mu wanda za mu wato nema tun daga cikin New York AM session. So kamar yadda muke gani kuma a cikin bidiyon, still za mu ga yadda za mu yi amfani da top down analysis. Ina ta yawan ambatar top down analysis. Yau za mu ga me top down analysis da yadda za mu fahimci wato mu yi trading ɗin based on bias da kuma against bias ɗin. Means that idan abin da kake nema in dai har ya yi daidai da lifestyle naka, ya yi meeting personality naka, so you can trade against bias, bi ma'ana ka yi amfani da ko ka bi rejection or reversal a lokacin da za ka yi taking trade. Idan bias naka is bullish, still za ka iya zama ka yi selling price idan ka san me kake yi, kuma ya zama lallai it is in line with the higher time frame order flow, yana nan daidai da order flow da draw on liquidity da yake kan higher time frame. So this level, wannan level din buy side liquidity din, so my private student, my private mentees, so private mentorship sun san, okay, sun san na yi calling wannan price din, right? I call this price, na yi calling din shi live da su cewar wannan shine draw on liquidity da nake expecting. This is based on weekly time frame. Based on what? Weekly time frame. Amma a daily za mu kalli yadda abin yake tafiya. So tunda ina da wannan high din, based on daily time frame nake da wannan high din. So amma wannan Monday ne ko muka kalli Monday December ko tun Monday December, wato wancan satin da ya wuce, wanda a weekly, a daily time frame, duk da mun samu wannan movement din da aka samu wanda ya yi targeting zai hunting wannan buy side liquidity din. After an yi taking wannan internal range sell side liquidity din, price ya yi hunting wannan BC din. So akwai abin da nake so mu fahimta shine daga duk lokacin da price mun sani cewa yana tafiya ne from buy side liquidity to sell side liquidity, from premium to discount, from premium to discount. So lokacin da ka yi entering ka daga buy side liquidity, ina ne zai zama next draw on liquidity naka? Lokacin da ka duba based on weekly, sai ka yadda da wannan weekly candlestick din cewa zai zama bullish ne for some wasu dalilai, ko zai zama bearish ne. Wannan shi ake kira weekly bias. In ka kalli na daily candlestick, kaga cewa shi kuma daily zai zama bullish ne ko bearish, wannan shine daily bias. Daily bias or bias yana nufin BIAS, bias yana nufin cewa ina ne rana ko sati zai kasance, shin wannan satin zai zama bullish ne ko bearish ne? Idan muka duba yanzu daga nan zuwa nan, an yi buying, an yi selling, an yi buying, an yi selling, an yi buying, an yi selling, an yi buying. So amma a weekly time frame ne. Idan muka duba za mu ga cewa yearly ko monthly, in ka zo ka haɗe gaba ɗaya candlestick ɗin nan sun faru a matsayin candlestick guda ɗaya ne a time frame da yake higher than wannan, sai dai zama bullish ko bearish. So ina da wannan level ɗin wanda shine na ce zai zama draw on liquidity na.
Idan muka kalli daily time frame, daily time frame, ina da wannan range ɗin tun satin da ya gabata, tun Thursday November. So market ɗin ya yi hunting wannan buy side liquidity ɗin, amma bai karasa ba, sai aka samu rejection. Ku tuna cewa December ce, so gaba ɗaya daily time frame daga November 30th da Friday da aka fara December zuwa Monday December 4 ga watan December, gaba ɗaya ranar ana ranging ne ko sai a hankali. So idan na kalli wannan fair value gap ɗin da nake da shi a nan, zan ga cewa price zai dawo into wannan fair value gap ɗin ne. Amma wata fair value gap za ta zama respectable shine in muka kalli weekly time frame. Weekly time frame, ina da wannan little fair value gap ɗin, so that kun ga cikin kwanciyar hankali a satin da yake na farko na Monday, satin da ya wuce kenan na watan Disamba, mun ga cewa price ya dawo into wannan fair value gap din, ya yi trading. Ku kalli body din nashi at the middle of wannan fair value gap din. So ya yi respecting fair value gap din sosai. Look at it, look at it, eh? Look at it. Okay, so that the next candlestick now zan fara tunanin anticipating din mai buying, saboda dama ina da wannan level din a daily time frame da nake tunanin cewa za a yi clearing. So kun ga kenan wannan week din da muke ciki, sai na ɗauke shi a matsayin me? Sai na ɗauke shi a matsayin bearish week. Weekly bias ina na wannan week din da muke ciki shine wato daga satin da ya wuce zuwa yanzu, tun daga 11 ga watan November, 11 ga watan Disamba, sorry, har zuwa yau 14 ga watan Nuwamba, har gobe ina sa ran cewa 15 ga watan Nuwamba, Disamba, sorry, 15 ga watan Disamba 2023 zai zama cewa bearish ne. So da haka zaka gane cewa okay, wannan shine weekly bias nawa. So idan na tafi daily time frame, kun ga ina da wannan level din, eh? Kun ga jikin, ku duba ku ga yadda candlestick din suke respecting, ku duba ku ga yadda candlestick din suke respecting. Tare da ina da wannan da na san cewa weekly fair value gap ɗina ne. So idan na kalli daily din da yake tunanin nake tunanin zai hunting wannan level din, za ku duba za ku ga a nan wajen ina da, za ku duba za ku ga, okay, this is up close candle, this is the opening of this candlestick ko wannan shine opening wannan candlestick din. So wannan is a bullish order block. So zai zama daily bullish order block, daily bullish order block. So kun ga yadda bodyn candlestick din su ma suke respected. So da wannan, at based on daily time frame, na ƙara samun cewa eh, lallai price yana respecting wannan level din ne, kuma zai juya zai hunting wannan level din. I call this privately with my private student, right? So some of them that are watching this video, they knew it and they could remember that na kira wannan level din and inda nake son zai zama next row liquidity dina and possibly ya zama ya yi targeting nan. So ina da wannan yasa ni nake fahimtar cewa lallai eh, wannan bullish in za a ci gaba da yi, za a ci gaba da wannan bullish. So market bayan ya yi respecting wannan, so a wannan satin da muka shigo zai kama shine Monday. Shi ma tun daga Friday 8 ga watan Disamba da wannan candlestick din ya rufe shi ma and close to wannan middle of wannan weekly fair value gap din, wannan shaded area din, mun san weekly fair value gap din ne. Shi ma yadda ya respecting wannan bullish order block din. So zan zo tun daga Monday wannan satin zan fara anticipating buying, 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 buying. Gobe ma zan yi anticipating buying, ko tun an yi taking wannan, yanzu zan yi anticipating mai tunanin rejection kenan. Ranar Friday ta gobe zan sa ran cewa rejection. Dama based on weekly profile din, Monday is a day, is a opening day of the week.
So that zai zama cewa Monday kusan kamar yadda ICT ya faɗa shine yana iya zama ranging ne, market yana accumulating. Then Thursday, za ku ga cewa Tuesday yadda candlestick ɗin yake, duk da cewa an yana da shadow mai tsayi, amma dai still an samu buying ɗin. So shi sa yake da matuƙar amfani ka san draw on liquidity naka. Misali, bias naka bullish ne, zaka je Katsina. To Katsina, a Katsina ina zaka je? Zan je Katsina shine bias ina, ko zan je Kano shine bias ina, cewa ga inda zan je. To ina price zai je? To kuma ina ne daidai inda zai tsaya? Shine ake kira narrative. Narrative shine zan je Katsina, misali gidan sarki. Gidan sarki shine narrative ina. To kun ga daga nan na je gidan sarki, na san cewa dole za a yanke hukunci, ko in dawo daga inda nake ko kuma in ci gaba da tafiya. So lallai ya kamata ka san wannan, wanda shine a irin wannan candlestick din zaka san daidai inda ya kamata me ka fita daga wannan trade din. To yanzu muna da wannan ranakun duka abin da ya faru. Saboda haka za mu ɗau wannan ranar Wednesday ne, ranar Wednesday, ranar Talata kenan, ranar Laraba kenan. Wannan Alhamis, gobe Juma'a. Za mu ɗau ranar Laraba, za mu ga wani opportunity za mu samu based on wannan daily bias da wanda nake da shi na sanin cewa duk da cewa an samu wannan, amma ku duba za ku ga cewa candlestick ɗin body ɗinsa ma still ya rufe shi ma above weekly fair value gap. So yanzu muna da wannan buy side liquidity a nan shi ma also, da wannan shine wanda muke targeting, ga kuma wani buy side liquidity a nan. To kafin wannan, kun ga mun san cewa wannan su ne draw on liquidity namu. To muna da, so daga nan possibly ina muku bayani akan cewa lallai kuna ɗaukar for daily range don mu fahimci da daily range yake, kuma ka samu abin da kake so cikin sauƙi na daily range. Lallai ka ɗauki 15 minute time frame a da matuƙar muhimmanci, saboda duk shi zai kaya ma komai cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Saboda haka yanzu abin da za mu yi shine next za mu iya checking one hour. So idan muka duba one hour, za ku ga muna da wannan high ɗin, ko muna da wannan low ɗin, sorry, muna da wannan low ɗin. So muna da wannan low ɗin. Idan daga wannan low ɗin zuwa nan, so da wannan da wannan shi ya bamu relative equal lows. So kun ga mun ƙara samun wani sell side liquidity ɗin, amma babu much information yadda za mu fahimci abin da muke so mu nema. Amma tun da muna da wa'annan dalilan da suka zama na cewa mun san tun daga wancan top down ɗin da muka yi, muna da sa ran cewa za a ci gaba da me, za a ci gaba da buying. So duk da cewa an saki news, ga shi yadda ya delivering. Na kira wannan with my private student, na gaya musu cewa ba kada amfani da wannan ya sa ku je kuma ku fara trading news. No, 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 no. Kada ka je ka trading news. Trading news is a gambling. If you baka san me kake yi ba, trading news is gambling. An fahimta? Amma dai ku duba ga yadda this is algorithmic, this is algorithm. So by buying and selling pressure bane, it's algorithm and it's designed to do this. This is how price yake delivering. So direct kun ga za mu tsallake komai. I'm just going directly to the M15 time frame. So M15 time frame, ku tuna, bari mu cire wannan weekly bias, weekly fair value gap, saboda mu samu abin da muke so, saboda mu samu mu kalli price ɗin. So har ita kanta wannan order block ɗin za mu cire ta, saboda abin da muke nema don mu gane weekly range ɗin da yadda za mu wato fahimci abin mu ma kuma mu yi shi, sai kuma mu cire shi don mu nemo kanmu opportunities a cikin New York ɗin, da kuma yadda za mu fahimci wani liquid, saboda yawa da yawa da yawa wasu suna yana wahalar da wasu sosai, saboda da yawa yawan question da nake fiye samu sosai da sosai, ko da daga student ina da suka yi graduating da wuri, I mean a baya, shine akan maganar ma shi kanshi wannan bias ɗin. So kuma na san yanzu a cikin wannan bidiyon mun haɗa abubuwa da yawa da shi kanshi bias ɗin ma za ka fahimce shi insha Allah. Kuma ga shi ina yin bayanin haɗe da top down analysis, kuma ana cire komai. Saboda haka yanzu za mu yi amfani da vertical line namu. Saboda haka za mu duba ranar Laraba ne ko? Ranar Laraba idan muka duba, kun ga yanzu wannan shine midnight New York open namu ko? Midnight Midnight New York open ko midnight New York open. So still lokaci, lokuta ma yanzu zaka ɗauki lokuta, zaka gane yadda lokutan suke tafiya, ya kuma zaka fahimci cewa daga ƙarfe kaza zuwa kaza shine kaza. Ko me zaka yi, lallai ka tabbatar ka yi shi a cikin lokaci. Eh, lokaci dole sai yana cikin window na wannan lokacin, saboda lokaci it's very important. Lokaci sannan price, price, lokaci then price, lokaci, price, lokaci, price. Lokaci yana da matuƙar muhimmanci. So yanzu muna da midnight New York open ɗinmu, shine wannan 00 ɗin. Dole ka tabbatar time ɗinka, lokacinka, setup ɗin time ɗinka yana UTC New York, UTC minus 5 New York. In ba ka ba, wani abin da muke yi ba za ka taɓa fahimtarsa ba, kuma ba zai ma aiki ba. Ko da ka gane, ba za ka samu abin da kake so ba. Saboda haka yanzu za mu ƙara ɗaukar vertical line namu, za mu kai shi 20. Yawa, mu dinga kallo, za mu kai shi 20. Za ku ga 20 to 0 0, 20 to 0 0, wannan range ɗin. Bari mu yi haka don mu gan shi sosai. 20 to 0 0, wannan range ɗin shine Asian range, Asian range. Asian range ko. So idan muna da wannan Asian range ɗin, za mu ga cewa from wannan highs ɗin da suke nan relative ne da wannan high high ɗin. So let's yi amfani da wannan zuwa wannan low ɗin har wannan da yake nan. So yanzu mu rufe, so mu rufe middle point ɗin ko. So bari mu ɗan rage ta saboda mu samu abin yadda yake. So yanzu za mu ƙara copying vertical line namu. Yanzu muna da Asian range. Wannan ƙarfe 3, kun gan shi, ƙarfe 3 nan shine London Open. Eh? Wannan shine London Open. Bari na da shi ƙasa ko za ku gani. So wannan shine London Open ko. Wato button. So kun ga yanzu muna da Asian range ko, daga nan zuwa nan Asian range daga 00 ko, daga nan zuwa nan Asian range, eh? Daga nan zuwa nan Asian range. Shi kuma wannan London ɗin 3 daidai, gashi 3 shine London Open. So daga 3 zuwa 5, daga 3 zuwa 5 shine London kill, shine London kill zone, shine London kill zone. Kun gan shi, shine London kill zone. So idan zaka trading London, kaga nan zaka nemi opportunity ɗinka. So idan yanzu muka kalli wannan, mun san cewa bias namu dama bullish ne. So wannan is accumulating. Za mu ɗau nan wajen accumulation, manipulation and distribution based on ICT power 3, power of 3. Based on ICT power of 3, this is accumulation, manipulation and distribution. So mu sani duka cewa muna me? Muna neman buying ne. Duk lokacin da bias ɗinka is bullish, so lallai idan ka kawai ya kalli buying. Idan ka me ya kalli buying. In dai ba based on personality naka ba ne, kana iya bin rejection ka yi trading against bias ko kana iya bin rejection ka yi trading Against bias naka. So yanzu mun riga mun ciccire London, saboda haka ƙarfe 7 ga mai trading forex ba, this is only working on forex, yes, only on forex. So 7, this 6 7 ko shine New York open ko. So za mu iya samun New York kill zone or New York kill zone open. So daga nan New York kill zone open yake buɗewa ƙarfe 7. Za ka cewa nan na ce New York, nan ma na zo na ce New York. Wannan midnight ne, cikin dare, midnight open. Wannan me wannan shi kuma ranar su ne ko safiyansu. So idan zan yi amfani da wannan down close candle ne, ƙasan wannan candlestick jikin body ɗin ba jikin body ɗin ba wick ɗinsa ba. So duk abin da zan yi, lallai zan nemi opportunity na ne. Ina buƙatar market or price ya trading below wannan, below me, below wannan midnight open ɗin, saboda daga nan har zuwa abin da ya faru a nan yanzu ya yi accumulation ne. In mun kalli lower time frame da wannan zamu gani. So da manipulating ɗin zan yi ƙoƙarin cewa lallai manipulating ɗin daga cewa na same shi mai below wannan. Saboda haka daga haka ne kuma zan nemi buying ɗina, distributing a tafi da ni above nan. So idan ba wannan ba ma, you can still use, za ka iya amfani da open ɗin New York kill zone, open ɗin me, New York kill zone shi ma based on power of 3, accumulating, manipulation and distribution. So bayan ya gama wannan, wannan zai zama reaccumulation, remanipulating and distribution. Duk da a during London ba mu samu distribution ɗin yadda muke so ba, ba mu same shi yadda muke so ba. So za ka iya amfani da wannan. So za ku ce na ba raba hankali ko? So yanzu mu ajiye power of 3 ɗin tukunna. Har yanzu muna kallon opportunity da ke cikin New York kill zone. Me za mu yi amfani da shi yanzu? London kill zone ne ko? So shi kuma New York kill zone shine muka ce daga 7 zuwa 10, daga 7 zuwa 10. Wannan shine New York kill zone. Wannan shine New York kill zone daga 7 zuwa 10. Saboda haka setup zai presenting kanshi a nan wajen. A nan, daga nan zuwa nan zaka samu setup ɗin da zaka yi amfani da shi ka yi trading ɗinka. To idan yanzu muka yi amfani da column, mun ƙara ɗaukar wannan, za mu kai shi 12. So daga 12 zuwa 13, kun ga awa ɗaya kenan ko? Daga 12 zuwa 13. Yanzu bari mu goge, bari mu cire wannan rubutun, bari mu mai da wannan baki don mu samu, bari mai da shi ja don mu samu canji. So daga ƙarfe wannan 12 zuwa 13 nan, kun ga awa ɗaya kenan, kamar zai zama kamar a ce 1 na rana. Wannan shine lunch hours ko? This is no trading time, no trading time. In dai baka shiga trade ba kafin wannan, lallai kada ka shiga trade a wannan, saboda lallai zaka samu me, zaka tarar da cewa zaka ga abin da ba shi kake tunani ba. Algorithm ɗin is somehow around wannan lunch hours ɗin na New York, wanda za ka kula cewa in kai amfani da power of 3, ICT power of 3, wannan opening ɗin, wannan candlesticks ɗin, ka gan shi, wannan shine New York open ɗin. Za ga cewa manipulation ɗin ya faru ne mai immediately lokacin da lunch hours ya zo, then price ya yi trading haka, aka kuma samu mai manipulating, aka samu mai manipulation, wanda in har yanzu baka ka yi missing entry a nan, lallai zaka zo nan wajen, zaka cewa kana da swing low, kana da swing low a nan, wanda zaka ɗauke shi a matsayin mai, zaka ɗauke shi a matsayin sell side liquidity da manipulation ɗin kuma zo trading below shi. Zaka zo nan wajen, then daga nan sai ka fara top down analysis, ka nemi opportunity ɗin buy. So shi kanshi nan ma za ku ga news ne, amma kun ga yadda ya respected based on yadda abin yake. Amma Wannan ba advice bane na mutum ya je ya fara trading news. Kar ka je ka fara trading news. Kar ka je ka fara trading news. So yanzu mu tafi akan shi wannan kill zone ɗin mu kalla. A mai da hankali sosai, za a fahimci me nake nufi. So daga nan kuma 13 nan zuwa 17:30, zuwa 17:30, sorry, zuwa 16:30 zai zama wani zai cikin dare. So wannan shine 17, an samu daily shift. Wannan shine PM session ko? So wannan AM session na New York daga nan zuwa nan, AM session daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan shine PM session, wanda zai zama cikin daren su kenan. Wannan kuma safiyar su, wannan shine safiyar su na ƙarfe 7. So za mu ga cewa wani opportunity yanzu muke da shi a nan da za mu iya ɗauka. Yanzu tunda muna da nan a M15, a 15 minute mai time frame, muna da swing high a nan, kuma relative equal swing low, sorry, relative equal lows. So recent, saboda wannan yana wahalar da wasu da yawa yadda suke, wato yadda zaka gane liquidity da za a kai amfani da shi. So recent, yanzu zan cire wannan. Ina da fatan kun ɗauki time ɗin, duk da dukkan su nan a rubuce, kuma ina yi ina faɗa don mu samu mu ga abin sosai. So yanzu kana da wannan relative equal lows, kana da su haka, canza mai kala. Kana da relative equal low kuma swing low ne. Swing low shine candlestick da yake da higher candlestick a hannun daman shi, higher candlestick a hannun hagun shi, then shi kuma shi kaɗai ya fito nan. Wannan shine swing low. Saboda haka sell side liquidity or liquidity will be resting here. Sell side liquidity. Za mu kalli me na ce recent abin da muka samu, or liquidity, or recent liquidity da muke da shi, or recent swing low ko high da muke da shi kafin me New York, kafin New York kill zone ya buɗe, kafin New York kill zone ya buɗe. Kafin New York kill zone ya buɗe. New York kill zone kun ga anan ya buɗe, na riga na cire abin. Kafin New York kill zone ya buɗe, kun ga muna da wannan. So yanzu zan ƙara cire wannan. Ina so mu kalli mu samu abin clear ne sosai. So idan mun kalli wannan, kun ga yanzu wannan cikin me London ne, eh? Cikin me London ne. Akwai wannan high ɗin, amma wannan shine recent swing high da muke da shi a me a lokacin London, wanda kuma yana nan shine bayan kafin New York kill zone ya fara. So wannan high ɗin zai zama buy side liquidity. Wannan high ɗin zai zama, sorry, wannan high ɗin zai zama buy side liquidity, buy side liquidity. So wannan zan sa shi a top. Bari in canja mai kala. Okay, so muna da buy side liquidity a nan, muna da sell side liquidity a nan. Bari in ƙara dawo da wannan kan mu ƙara rikicewa. A me lokacin da kill zone zai buɗe, kill zone na New York, kill zone na New York. Wannan opportunity da zamu nema a cikin New York ne. Zamu cire wannan saboda dama mun riga mun gan su ko yanzu mun gane. So yanzu zamu buɗe nan sai mu ga irin opportunity da zamu samu, wanda na gaya muku cewa idan ya yi daidai da personality naka, zaka iya trading ɗin ma against wannan, ka nemi opportunity ka. So yanzu ina da wannan buy sell liquidity ko? So interest ina yana nan. Saboda haka idan kill zone, New York kill zone yana nan, tunda bayan nake so in yi, lallai yanzu ina buƙatar sai an yi taking sell side liquidity, tunda wato market Za ta zo from sell side liquidity to buy side liquidity, ko from buy side to sell side liquidity, ko inefficiency. Misali, daga wannan level ɗin to nan, ko wannan sell side liquidity ɗin an yi taking nashi, ka yi buying targeting wannan buy side liquidity ɗin ko wannan inefficiency ɗin da yake nan. Wannan is CV ko sell side imbalance, buy side inefficiency. So price will deliver to wannan, tunda akwai swing high a nan, maybe immediately above wannan liquidity ɗin, tunda akwai inefficiency, price will hunt wannan level ɗin. The algorithm will push price and engineered price to deliver into wannan level ɗin. Price zai karasa cikin me wannan level ɗin ko nan. So yanzu muna nan, already mun san kill zone ya riga ya zo. Daga shigar kill zone da aka samu, ban ƙara da vertical line ɗin, sorry guys, kill zone ƙarfe 7 ina da nan. So tunda ina da wancan top down analysis, na yarda da cewa za a yi buying, kuma wannan shine opening price na kill zone, kuma ana budewa, ana buɗe shi, price sai nan sai ya koma above. So na san cewa yanzu zai dawo ya manipulation ɗinsa kafin me ya ci gaba da tafiya buying. Abin da nake so ku fahimta shine, a nan baka buƙatar sai ka zama 100% right, baka buƙatar sai ka zama 100% perfect. Wani abin zai failing naka kamar yadda kake ganin shi, amma abu ne da yake faruwa kowace rana a kasuwa. Every single day in ka shiga kasuwa zaka gan shi, za ga yana faruwa, abu ne da yake repeating. Amma dai time to time za ka samu lokacin da za ka rasa entry, za ka yi missing entry, kuma zai yi failing naka, kuma za ka iya mistake, sannan you can be wrong at the same time. So don't try to be perfect. No perfect, nobody is perfect in this industry. Ba wani mutum da yake da 100% perfection a cikin wani industry. No. I can be wrong, I can lose trade at the same time. So tunda ina da nan, ku gane ina da yaƙinin cewa price now, tunda akwai wannan level din kenan, kafin nemi buying ɗina, wannan shine sell side liquidity nake da shi bayan an buɗe kill zone. So kenan ni da nake so in yi trading ɗina ta hanyar bin me higher time frame order flow ɗina, bias ɗina da yake buying, lallai sai price yanzu ya dawo ya trading below wannan sell side liquidity ɗin. Daga nan sai in nemi mai checklist ɗina, sai in yi buying. To tunda ina da wannan yaƙinin, kuma yanzu muna cikin kill zone, zan iya amfani da wannan taking buy side liquidity ɗin da aka yi da price da ya dawo into wannan inefficiency ɗin, ni kuma in yi selling. Kaga sai in bi me, sai in bi distribution ɗinka, sai in bi, I mean, sai in bi manipulating ɗin based on me power of 3, ICT power of 3. To daga lokacin da trading price ya trading above nan, so daga nan interest ina ya zo. An je mai price ya je point of interest ina, daga nan zan fara top down analysis. Top down analysis zan fara from lower time frame, then 15-minute time frame is 5 minutes. 5 minute time frame. 5 minute time frame ko kun ga price mai an samu liquidity swap, eh? Liquidity swap. Lokacin da aka yi swapping wannan liquidity din ko, price ya ƙara zuwa ya creating swing high, amma lower than wannan high din. Price muna da swing low a nan, swing low, an yi trading below swing low ɗin nan. Ina da fair value gap. Wannan candlestick din shi ya trading below swing low ɗin nan. Is there any fair value gap here? Yes. Does the price traded back into that fair value gap? Yes. And look at the move, eh? So you need to trade yourself how to hold wannan trade din. Kana fahimta, kana buƙatar ka koya kanka yadda zaka iya riƙe wannan trade din. Kana kuma buƙatar ka nemo kanka dalilin da zaka trusting abin da kake yi, ka yadda da cewa 100% abin da kake yi ka yadda da shi. Bari mu matso da kill zone ɗin nan ƙasa, saboda kuna ganin kill zone ɗin, kusan cewa duka abin da aka yi an yi shi mai a within kill zone ɗin ne, within kill zone ɗin. So ko da baka jira sosai ba, kana ganin IM15 kamar trade ɗin is not clear, mai lower time frame than wannan M5 ɗin, lower time frame than M5. Now you can go to 3 minutes, 3 minute time frame, 3 minute time frame. Kun ga buy side liquidity din mu ko liquidity swap, ga swing high ɗin da bai trading nan ba. Wannan is SMT, smart money divergence. So mun duba DXY, za mu ga shi kuma ya creating higher high. This is lower high, this is SMT. And EU, this is GBP USD, wannan GBP USD ne. EU USD, I mean Euro USD, shi ma zai creating, zai iya bamu wannan SMT ɗin a sama. To kafin mu je magana SMT, yanzu muna fahimtar daily ranging ne da mu fahimci wani opportunity za mu samu a cikin New York. Yanzu muna gani wannan an yi creating liquidity swap ko, sannan aka ƙara samun swing low, swing high, yi trading above wannan. Wannan ya nuna min cewa lallai suna losing dama based on tunanina na dawowa nan da. Kun ga me price yana losing interest ta hanyar amfani ne ko creating higher high to lower low, na higher high, dan ya zama nan higher low, dan wannan higher ɗin is low, is higher than wannan. To ku duba yadda volume ɗin candlestick ɗin su, ku duba yadda suka taho da ƙarfi sosai. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewa lallai an samu mai displacement mai kyau, sannan institutional order flow ɗin ko institution ɗin sun shigo, smart money sun yi accumulating order su a nan, sun yi accumulating buying order, dan suka ɗan ƙara manipulating kaɗan, sai kuma me aka dawo da ƙarfi. So dawowar da aka yi, dama interest ɗina yana kan wannan swing low ɗin. Lokacin da aka yi trading, kun ga yanzu muna nan muna ta jira ko price yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Wannan koma da aka yi da na samu wannan candlestick ɗin, kun ga me swing low na faɗa candlestick guda uku ko candlestick da yake da higher candlestick a hannun daman shi, low higher candlestick a hannun hagun shi, shi yana nan da swing low. To daga nan na fara
Samun interest ɗina na farko. Zan sa icon ɗina a nan ko zan sa icon ɗina a nan. So ana nan price zai ci gaba da tafiya, a ƙara samun wannan swing high, eh? Swing high ko shi kuma swing high candlestick guda uku da yake da candlestick da yake low a hannun hagun shi, candlestick da yake low a hannun daman shi. To da lokacin da price ya dawo ya yi trading below nan, kun ga bai ba, saboda haka ba mu da market structure shift. Sai in ci gaba da jira, sai price ya ƙara tafiya. Price ya trading above, eh? Sannan ya ƙara dawowa. Ina da swing low a nan, price ya yi trading below swing low. Ina da fair value gap a nan, yes. Amma me yasa na yi amfani da wannan swing low ɗin ba wannan swing low ɗin ba? Saboda me? Yanzu a nan kuka duba za ku ga cewa ranging akai. Wannan ya nuna mun cewa smart money traders sun yi accumulating orders ne a nan na buying. So da suke accumulating orders na buying a nan, hannan is part of their accumulation. So that wannan koma da aka yi, da aka samu wannan 3 or 4 consecutive candlestick ɗin, wannan manipulation ne da suka yi. So that accumulating, manipulating and sun yi distributing yanzu da gudun da sai da aka samu 3 consecutive candlestick wanda su ne suka zo below nan. So wannan ya nuna min cewa suna da interest a taking me canja wannan yanayin na kasuwa daga me a samu shift in market structure, market din from offering higher high, higher low, higher high, higher low, then higher low, eh? Higher low, lower low. So kun ga an yi creating market structure shift. So daga nan kun ga wannan candlestick din shine me wanda ya trading below nan, yanayin kasuwa ya canja. So kun ga still ina tafiya mai based on interest da nake da shi. So sai in yi haka. So ko da later ko baka rubuta suna ba, you can use wannan icons ɗin, za ga cewa ka samu abin da kake so. Duk wanda ka sa shi akwai, kaga ma'anar cewa idona ya kai. Okay, so ana nan kawai sai aka koma ana kai wannan already. Tunda aka yi wannan, yanzu ina da me? Ina da fair value gap a nan. So zan yi amfani da wannan fair value gap ɗin.
Zan yi amfani da wannan fair value gap ɗin. Me dalili? Saboda ita ce ko wannan fair value gap ɗin da na samu recently after taking wannan. So bana buƙatar price sai ya dawo into wannan fair value gap ɗin because of me dalilin da na lissafa na accumulating da smart money concept suka yi accumulating orders a nan, so that zan zo sa pending order na a nan ko above wannan candlestick ɗin with one pips maybe, then price ya dawo. Kun ga wannan candlestick ɗin me ya shigar da kai trade naka. Wannan a 3 minute time frame ma kenan ko. To, ina ne target ɗinka? Remember that na gaya muku cewa price zai delivering from algorithm to me algorithm zai delivering or pushing or engineering price daga buy side liquidity to sell side liquidity or an inefficiency. So a topic ɗin dama na yi magana, zan yi magana akan internal da external range liquidity. Saboda haka yanzu muna da external liquidity a nan, external liquidity, and based on 3 minute time frame za ku ga they are relative equal lows, relative equal low. So kafin wannan kenan a zo, tun da mu order yanzu yana nan ko ba a ma zo nan ba, muna da wannan liquidity ɗin. Saboda haka yanzu za ga cewa below wannan inefficiency din price zai delivering into 50 inefficiency. Amma kafin a samu imbalance din, tunda yanzu wannan za ta zama BC ne, kafin a samu buy side imbalance, sell side inefficiency, in ya zama it's above 50% level of Fibonacci naka, the psychological level, so zai zama za ka yi targeting the next swing low da yake kasanta. In ta ce a ƙasa, za ka iya targeting ta ka bar kuma swing low ɗin da yake samanta, in dai za ta zama tana below 50% level. So in kai annotating fib naka from wannan high ɗin to from wannan low ɗin to wannan high ɗin, za ka cewa 50% level ɗin is below 50% level. Wannan shine equilibrium. So below 50% level is a discount level, discount, and this is premium. So in kai selling a nan, target ɗinka cikin inefficiency ɗin nan, so kaga now you should target this low or this low, kai taking partial, kai break even, and main target ɗin nan ne ko main target ɗin nan ne. So ku duba yadda price ya delivery. Kun ga, go ahead, kai taking partial, kana ciki ma, duk da cewa ko nan, remember that akwai brokers da spread nasu zai sa ba za a fitar da kai a nan ba. So za ga ba a taba ma asset ba. So you need to trust yourself. Kana buƙatar ka yi wa kanka, ka yarda da kanka da kuma abin da kake yi. So da price ya dawo mai into wannan fair value gap din, wanda yanzu ya zama mai price ya dawo into mai CB, sell side imbalance and buy side inefficiency. Price ya dawo into wannan BC din and CB, I mean sell side imbalance, buy side inefficiency, then TP. Za ku ga a daidai ina TP. Immediately a kill zone, lokacin da kill zone zai fita, kaga already ka yi min, ka gama selling ɗinka ma kai. Eh, so wanda kuma zai yi bayan yanzu yana nan yana jira ko yanzu an fita daga liquidity ko an fita daga me sell side liquidity. Eh, yana da me swing high a nan. So that price ya yi trading me above swing high, kamar yadda ya faru a nan. An samu mai shifting market structure. Akwai fair value gap a nan? No, babu fair value gap. Sai nan ko. So in ka yi placing order ka nan, price ya dawo into fair value gap ɗin nan? No. Ko da ka je 2 minute, 1 minute, bai dawo cikin nan ba. Yes, bai dawo cikin nan ba because I check it, so ban samu mu tafi sosai. So bai dawo cikin nan ba. So kaga yanzu ka yi missing entry, ka yi missing mai entry. Pricing yanzu ya dawo bayan daga nan wajen ya yi respecting, ya dawo into wannan CV din. A nan ma ku gani da ya tafi, still ya dawo into wannan CV din. In ka koma, ya yi rebalancing wannan. Look at the body. In ka koma za ka cewa me this is a bearish order block, bearish order block. Why I call it bearish order block? Price din yana delivering ko price or market na offering downside, and then muka samu me muna ta samun down close candle, muka samu up close candlestick, wanda daga shi ne aka samu me wannan energetic move din, and one one two three, three consecutive candlestick that has an imbalance. So that is order
Block. That is what? Bearish order block. Bearish order block. So za ka yi amfani da me? Body ɗin ne, body ɗin, saboda down close candlestick wannan anan ta buɗe body ɗin, opening ɗin. So this is me order block. Then price ya hitting, ya ƙara komawa. Kalli yadda yake respecting ta. Kun ga yadda yake respecting order block ɗin, yadda yake respecting order block ɗin. For some of you da za ku ga in za ku yi amfani da trend line yana motsi, ku danna shift, zai tafi straight like this. Order block ko bearish order block, then price ya ƙara delivering. Amma idan ka je a time frame a 15 minute or 5 minutes, za ka fahimci cewa abin da ya faru a nan ne price ya ƙara accumulating, then ya yi manipulating, taking wannan sell side liquidity ɗin da liquidity da yake resting nan da trade traders za su ɗauki wannan a matsayin me? Selling or continuation na selling, tun an yi wannan. And then price during PM session ya yi open wannan swing high, price ya dawo relative equal lows bai yi, then price ya yi trading above that swing high, and this, this and this is swing high. Candlestick da yake da low candlestick a hannun shi na dama da hannun shi na hagu, what? Market structure shift, fair value gap. Price ya dawo 50% of the fair value gap, then distributed. So this is happening every single day in the market and yana repeating. Daga haka za ka ciccire time ka kuma bi ka fahimci a wani level za ka yi trading, don me kake nema a cikin market ɗin nan, zan menene bias naka, ina kake tunanin price zai je, sannan a ina ya kamata ka nemi buying naka ko selling. So wannan kenan. For your own trading journal, ka je ka buɗe ka duba wannan ka gani, za ka cewa yadda yake repeating kowace rana. Idan ka fahimci cewa ga abin da za ka yi a New York kenan. So wannan opportunities kenan na cikin New York da muka duba a wannan bidiyon. Until I talk to you next time, be safe.